Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin haqqa qadari wa miqdaril azim. Masu kallon mu a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Asararu Herbal Center, inda idan masu kallon mu suna biye da mu a baya mun yi bayanai da dama akan menene asararu, inda muka bayyana cewa asararu ya shafi ayoyi na Alƙur'ani mai girma ɗungurungun kenan, da kuma abin da ya shafi tsuntsaye da tsirrai na itatuwa da sake-saki na itatuwa da saiwoyi na itatuwa da sauran wasu abubuwa da suka shafi wato ainihin a tsirrai ko kuma in ce halittun Allah Subhanahu wa ta'ala. To a yau za mu fara ta kan abin da ya shafi wato Alƙur'ani mai girma, ta inda za mu ba wa 'yan uwanmu, ƙannenmu, iyayenmu, abokanmu wani sirri wanda yake ba da fa'ida ko buɗe ƙwaƙwalwa gurin haddace abu ko riƙe abu, inda mutum zai riƙe abu in ya karanta alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alfarmar Alƙur'ani, wannan abin zai zauna a ƙwaƙwalwarsa. Wala Allah ɗalibi ne kai a makaranta, kana so ka zama mai hadda ko kuma mai riƙe karatu, wala Allah ko da makaranta ce ta boko, ko da ma wani irin guri ne da kake so ka samu dai fahimta ko basira, ka ɗauki Alƙur'ani mai girma. Misali kamar yadda kaga wannan Alƙur'anin da yake hannuna mai girma, sai ka ɗauki wannan Alƙur'anin. A yayin da ka ɗauki Alƙur'anin, bayan ka yi alwala, wato ainihin sai ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yi istighfari ƙafa 10, sai ka ɗauki wannan Ƙur'anin sai ka ajiye. Misali yadda wannan bangon yake na farko kenan daga dama, wannan farkon na dama, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, sai ka buɗa, sai ka ƙara cewa bismillahir rahmanir rahim, sai ka buɗa, sai ka ƙara cewa bismillahir rahmanir rahim, sai ka buɗa. Tun daga wannan bangon haka za ka yi ta buɗawa da bismillah da bismillah da bismillah har sai ka zo ƙarshen wannan bangon na wannan ɓangaren kenan. Kana gamawa sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, sai ka ɗaga hannunka, sai ka yi wa Annabi salati, sai ka karanta sannu ka falatansa ƙafa 7, ka tofa a cikin ruwa sai ka sha. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, duk wanda ya yi wannan to babu wani karatu da za a karanta masa ya zama yana wahalar da shi da izinin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.